Mu shiga haƙƙi na biyu dangane da matakai guda uku waɗanda na ambata wajen taimakon abokinka ko kuma biyan buƙatarsa ƙarƙashin haƙƙi na farko a bidiyon da ya gabata. Ƙarin bayani da ke akwai a nan shine, ma'ana matakai guda uku nan ba wai dukansu wajibi ba ne ba, a'a. Mataki na farko shine yafi zama wajibi a kanka. Ma'ana lokacin da ya buɗe baki ya ce wane ina da matsala a gaza mun, to wannan shine ƙololuwa. A nan kan sai inda ƙarfinka ya ƙare, in kana da yanda za ka yi, in kuma baka da hali shikenan, in ba yanda za ka iya. Mataki na biyu shine yayin da ka fahimci yana da matsala amma bai ce taimake ni ba, to wannan kana da dama, in ka ga dama ka shigo ka agaza mishi, in ka ga dama ka ƙyale shi tunda bai tambaye ka ba. Walalla kai ma kana da wata matsalar sai ka shagaltu da ita. Allah ya samu fahimta. Sai mataki na uku kuma shine yayin da yake da matsala, kana da maganin matsalar shi, amma kuma kai ma kana da irin wannan matsalar, bai tambaye ka ba kuma. In ka ga dama nan ma kana iya ci gaba da hidimarka, amma in ka so kuma kana iya ka fifita ma matsalarsa akan taka, ka bashi wannan abin, ka bashi wannan taimakon, ya je ya warware matsalarsa, kai kuma ka haƙura. To wannan mataki ne wanda yake mafi ƙololuwa na falala. Amma wancan mataki na farko lokacin da ya tambaye ka, shi kuma mafi ƙololuwa ne wajen cancantar cewa ka yi masa tunda ya tambaye ka. Ina fata mun gane. Amma falala na ƙarshen nan shine yafi. Haƙƙi na biyu shine yana kan harshe, amma a nan ba magana ake buƙatar harshe yayi ba, buƙata ake harshe ya shiru akan aboki. Ka kama harshenka daga ambaton aibin abokinka a lokacin da yake nan ko a lokacin da baya nan. Wannan ma haƙƙi ne nashi a wuyanka, wajibi ka bashi wannan haƙƙin. Kar ka je ka ɓuya a wani waje ka je kana gulmar abokinka, wannan ba abotaka ba ne, ana dai munafuntar juna ne. Sannan ka kama harshenka daga yi masa raddi. Ba laifi ba ne ba ku yi muhawara, ku yi munaƙasha, ya faɗa ka faɗa, amma cikin mutunci da mutuntawa, cikin girmamawa da fahimtar juna, ba cikin ɗaga harshe ba da tsinin harshe da zagin juna da ƙasƙantar da juna. Wannan saɓanin abokantaka ne, yana kishiyantar abokantaka, kuma yana jawo ƙiyayya ta faru a tsakanin wato juna. Sannan kuma ka kiyaye harshenka daga tambayar abokinka daga dukkan abin da ka san baya son a san wannan abun. Kada ka yi mishi tashi na kama ka, ka je ka jeho masa tambaya, kana son sai ka san abin da ka san baya so a sani, to wannan ma ba shi da kyau. Ka taya shi ɓoye abin da ka tabbata yana buƙatar ya ɓoye na sirrinsa. Misali, idan ka haɗu da shi ka ce mishi ina za shi, kuma kana da fahimtar cewa baya buƙatar ya faɗa wani ina zai je, amma sai ka ji ina zai je, sannan kuma ƙila kai gaba ka ce ai na haɗu da shi ya tafi wuri kaza. Wala Allah so yake yi ya je ya uzurin da zai yi, ya je inda zai je ya dawo cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba. Wannan ma yana da kyau ka kiyaye. Sannan yana daga cikin haƙƙin abokinka a kanka wanda za ka kiyaye harshenka daga shi shine ka kiyaye sirrin abokinka ko da kun ɓata ko da kun rabu, ka kiyaye wannan haƙƙinsa ne a wuyanka. Kada ka je ka riƙa tona masa asiri kana faɗin sirrin shi a cikin mutane saboda kun samu saɓani. Sannan kuma kar ka je ka riƙa munana shi a cikin mutanen da ka tabbata cewa masoyansa ne ko kuma danginsa ne ko wasu ne waɗanda suke ganin mutuncinsa, kai ko ba su san shi ba ma, kar ka je ka munana shi a wajen. Sannan kuma kar ka zo ka gaya wa abokinka wani wanda ya zage shi ko ya faɗi wata mummunar magana a kansa a lokacin da baya nan. Abin da ya kamata ka yi shine lokacin da ake ƙoƙarin a ɓata shi da harshe kai kana wurin, a lokacin za ka nuna abokantakar da ke tsakaninku ta gaskiya ce, sai ka yi ƙoƙari ka kare shi. Kuma babu buƙatar ka zo ka gaya masa ka ce ai an yi kaza an yi kaza, domin wannan yana iya bayuwa zuwa ga kamar riya. Idan ka bari ya je ya ji a wani wurin, to sai ya fi ganin ka da mutunci kuma sai ya fi samun kwanciyar hankali da kai.